Mutumin da ya kai matsayi har irin na sanata a ƙasar nan, majalisar dattawa ba ko majalisar wakilai ba, ya zo ya kalli al'umma na ƙasa ga baki ɗai, don ba al'ummar da yake wakilci ɗai ne ya yi makarya ba. Ya kalli al'umma na ƙasa ga baki ɗai ya sharara musu irin wannan ƙarya.
Wace irin ƙarya kenan?
Ta bakin Bahaushe.
Wace irin ƙarya kake zargin ya yi?
Akan matsalar ƙaryar da ya yi cewa ya fice daga jam'iyyar APC domin gwamnatin jihar Sokoto ta ki bashi haɗin kai a kai ƙarshen matsalar tsaro.
To amma ai Malam Muhammad Sha'ibu Bakwai, har yanzu ana samun rahotannin yadda 'yan ta'addan nan na jeji ke ta addabar jama'a ta yankin Sokoto ta Gabas da ma wasu sassan jihar Sokoto.
Haka kuma ana samun labarin yadda jami'an tsaronmu ke fatattaka kuma 'yan daban nan. Don haka maganar ya zo ya mai da mutane mahaukata ko ya ɗauki mutane ƙauyawa tun da shi yana can zaune Abuja ya ɗauki kowa bai san abin da ya kai ba, wannan magana zancen banza ne, ko magana ce ta iska, ko magana ce wadda dukkanin ɗan Sokoto ta Gabas ya yi fatali da ita kuma ya yi Allah wadda da ita. Mu da ma mun san ba ɗan jiha ba ne, baƙon haure ne, kuma dama tsintacciyar mage ba za ta yi mage ba, baƙon haure ne, kuma ɗan wani ba zai biya ma uban wani buƙata ba. Don haka tun da zuwa ya yi kuma ya tafiya shi, mu alhamdulillah. Sunana Muhammad Sha'ibu Bakwai, Sokoto, tarayyar Najeriya.
Malam Muhammad Sha'ibu Bakwai, sanata mai wakiltar gabashin Sokoto ya fice daga jam'iyyar ku ta APC wadda jagoran ku ke jagoranta, kuma ya alakanta ficewarsa da matsalolin tsaro da ya zargi cewa gwamnatin ku ta kasa magance su a jihar Sokoto. Ya kuka ji da wannan hujja tashi?
Wato alhamdulillahi, wannan ba abun mamaki ba ne a kasancewa wasu dalilai da dama. Na farko dai, wannan sanatan da ya wannan magana, matsayin shi na musulmi, ya kamata duk abin da zai ya sa gaskiya da adalci wajen yin magana shi, kuma ya ji tsoron Allah. Maganganun da ya yi maganganu ne waɗanda ba su da tushe balantana makama. Na farko dai, Sanata Ibrahim Lamido, sanata mai wakiltar Sokoto ta Gabas, sanata ne wanda ke wakiltar yankin da ni nake. Kuma ni da ke maganan nan da kai na fi Sanata Ibrahim Lamido sanin halin da Sokoto ta Gabas take ciki a ɓangaren da ya shafi tsaro ko kuma ɓangaren wani yanayi da al'umma ko talakawa suke ciki, domin ni a cikinsu kuma ni a tare da su. A magana ta gaskiya, Sanata Ibrahim Lamido ya sani na sani, kuma ya san na sani, kuma na san ya san na sani. Ya bar tafiyar nan ne bisa ga dalilai na biyan bukatun shi, ba dalilan da sun ka shafi talakawa ba.
To wani irin dalilai na biyan bukatun shi, kamar me da me kenan? Wani irin dalilai ne na biyan bukatun shi?
Idan lokaci yayi ni zan faɗe su. Kuma ni na zauna da Sanata Ibrahim Lamido.
To me zai hana yanzu ka faɗe su tun da ka san su?
Cikin taimako na Ubangiji, a zaman da muka yi da Sanata Ibrahim Lamido, ni na same shi har Abuja, kuma ba ni kaɗai ba, tare da wasu mutum biyu muka je. Muka zauna da Sanata Ibrahim Lamido kan waɗannan abubuwan. Ina na je don in lura shi cewa sha'anin siyasa ba a yin shi haka.
Yaushe kenan kuka yi wannan zama? A kwanan nan kafin ya fice kenan ko kuwa?
A'a, mun zauna a zai kai shekara ɗaya. Ai wannan abubuwan ina gaya maka sun daɗe. Kuma na gaya ma Sanata Ibrahim Lamido daga ƙarshe ba zai ci ribar wannan jayayyar da yake yi ba da jagororin wannan jam'iyya samun da albarka ta APC. Domin ba za ka zo ka cire irin wannan rigimar ba, ba ka da wani tsari wanda ake kira structure, political structure, kai ta kanka, wanda yake cikin rigar wani ne da ba shi ka taka rawa haka kai inda ka kai. A idan ka ce za ka yi haka, to ba za ka yi nasara ba. Kuma idan har akwai wasu masu zuga ka ga wannan, to za suna yi ne domin su samu taro sisi gare ka, ba don biyan bukatunka ba. Kuma daga cikin duka abubuwan da Sanata Ibrahim Lamido ya zayyana mini, ba magana guda wadda ta shahi al'umma ko ta shahi tsaro ko ta shahi damuwar jama'a. Nashi matsaloli ne ya zayyana waɗanda ke damun shi, kuma waɗanda yake ganin shi bai yarda da su ba. Amma gaba ɗaya babu abun da ya shafi talaka ko shafi al'ummar gabacin Sokoto.
Idan na fahimce ka, kana nufin wato jayayya da yake yi da jagororinku na APC su suka sa yanzu ya zama bai da wani zaɓi, dole sai dai ya fice daga jam'iyyar kenan?
Wannan shine gaskiyar magana.
To amma wannan ba asara ne gare ku ba, misali a ce sanata guda ya fice daga tafiyar ku, wannan ba asara ba ce gare ku idan ya koma wata jam'iyya?
Babu hasara ciki. Ai lokacin da duk Sanata Ibrahim Lamido shi kaɗai ya bar jam'iyyar APC, sai ka kalla dubban mutane nawa ne suka shigo jam'iyyar APC. Kuma hitar Sanata Ibrahim Lamido a cikin jam'iyyar APC ba mu bai dame mu ba, kuma babu sadda zai damu mu. Abun da damuwa a ciki, mutumin da ya kai matsayi har irin na sanata a ƙasar nan, majalisar dattawa ba ko majalisar wakilai ba, ya zo ya kalli al'umma na ƙasa ga baki ɗai, don ba al'ummar da yake wakilci ɗaya ne ya yi makarya ba. Ya kalli al'umma na ƙasa ga baki ɗai ya sharara musu irin wannan ƙarya domin
Wace irin ƙarya kake zargin ya yi?
Akan matsalar ƙaryar da ya yi cewa ya fice daga jam'iyyar APC domin gwamnatin jihar Sokoto ta ƙi bashi haɗin kai domin a kai ƙarshen matsalar tsaro.
To amma ai Malam Muhammad Sha'ibu Bakwai, har yanzu ana samun rahotannin yadda 'yan ta'addan nan na jeji ke ta addabar jama'a ta yankin Sokoto ta Gabas da ma wasu sassan jihar Sokoto.
Haka kuma ana samun labarin yadda jami'an tsaronmu ke fatattaka kuma 'yan daban nan. A kahin wannan lokaci, kahin shi Excellency Dr. Ahmed Aliyu ya zama gwamnan jihar Sokoto, ni mutumin Sabon Birnin ne. Idan zan kama hanyar nan zuwa Sabon Birnin, hannuna da gaba kusan kai an yi lokacin da ma gaba ɗaya ban iya bin hanyar nan. Amma ina gaya maka, ko satin da ya gabata na je Sabon Birni kuma na dawo ranar da na je. A ran sahiyar sallah ƙarfe 6:30 ni bar Sokoto ni je Sabon Birni ni sallar Idi, ƙarfe 1 na rana ni bar Sabon Birni ni dawo Sokoto. Kaga ni lahi Lamido sanin halin da al'umma suke ciki. Sannan lahi Lamido sanin bayani.
A to wani tabbaci kake da shi cewa shi bai je shi sallah ba a wannan lokaci?
Ai ina gaya maka, wannan maganganun duk da Lamido ke yi kan abin da ya shafi tsaro, maganganu ne na shafi baɗi, na shafi baɗi, maganganu ne na gatana ta zo mu jita. Domin ai abubuwa sun yi ta faruwa a nan jihar ta Sokoto kuma a gabacin Sokoto, wanda ibtila'i ya yi ta mu al'umma wanda ya shahi wannan matsalar ta tsaro. Baka taɓa ganin Sanata Lamido a ƙauye ba ya zo jajanta ma al'ummar nan kan abin da ya faru da su.
Amma dai wannan zargi kake, ba zai yi a ce mutum Jama'a su zaɓe shi kuma abu ya faru da su bai taɓa zuwa ya zo ya yi musu
Babu zargi. jaje ba. Jama'a suka zaɓi Sanata Lamido, ina ƙalubalantar Sanata Lamido, idan akwai ranar da ya taɓa zuwa Sabon Birni domin jajanta ma al'ummar Sabon Birni kan abin da ya faru gare su ko wani ƙauye a cikin Sabon Birni. Sanata Lamido yana ji, zai ji ni, kuma masu magoya bayan shi za su ji ni su hito su karyata abin da na faɗi.
Ya idan bai je Sabon Birni ba, amma ai ce ya je wasu sassa, ai do ba zai yi a ce ya zagaya ko ina kowane ƙauye ya je shi ba saboda yana kujerar sanata.
Ai ina gaya maka, ba wai Sabon Birni ba, duk da Isar da yake tinƙaho yake cewa ɗan Isar ne, ko Isa duk abin da ya faru ga dukkanin matsalar da ta faru a garin Isa, babu sadda Sanata Lamido ya taɓa zuwa ya jajanta musu. Kuma idan Sanata Lamido zai je Isa ko zai je Sabon Birni ko zai je Gada ko Gwaranyo ko Gwadabawa ko Illela ko Raba ko Wurno, duka waɗannan ƙananan hukumomin, idan har Sanata Lamido zai je su, dole 'yan social media ɗin Sanata Lamido za su yi posting cewa ya je, kuma dole ku za ku san cewa Sanata Lamido ya je kuma ga abin da ya kai shi. Duk wannan abin da yake magana, maganganu ne yake yi na ran shi, maganganu ne yake yi na ya za a yi buƙatar shi ta biya. Kuma al'ummar nan su suka zaɓi Sanata Lamido, kuma al'ummar nan ba makahi ba ne, ba kurame ba ne, ba mahaukata ba ne, sun zaɓi Sanata Lamido ya je sanata, kuma sun ga wakilcin da Sanata Lamido ya gudanar musu. Don haka idan Sanata Lamido ya yi wakilci na gari wanda ya cincince ya koma wata jam'iyya domin al'umma su bi shi ya samu biyan buƙatar nan da yake so ya samu, ga hili ga mai doki, muna jira kuma muna saurari.
Amma rahotanni suna nuna shi Sanata Lamido yana ƙoƙari sosai wurin taimakawa al'ummar Sokoto ta Gabas da tallafin karatu na ɗalibai, tallafin kiwon lafiya da sauran abubuwa na more rayuwa wanda ya kamata a ce ɗan siyasa ya samar wa al'ummarsa.
To kaga yanzu gare ka ni fara ji.
Ai kuma Sanata Lamido maganar da ya yi, bai yi maganar cewa gwamnatin jihar Sokoto ta kasa kan ilimin 'ya'ya ba, kan ilimin al'umma, bai yi magana kan cewa gwamnatin jihar Sokoto ta kasa kan kiwon lahiya ba. Abinda Sanata Lamido ya yi magana, ya yi magana ne akan cewa gwamnatin jihar Sokoto bata ba shi goyon baya ba kan a kawo ƙarshen matsalar tsaro. Duk da kamanta wannan gwamnati ce ƙungiya mai fafutuka kan 'yancin ɗan adam ta zo ta yi karrama wannan gwamnati, ta ba ta lambar karramawa, ta ba mai girma gwamna lambar karramawa kan irin ci gaban da ya kawo ma al'ummar jihar Sokoto a ɓangaren da ya shafi harkar tsaro. A wannan gwamnati ce kuma sai da aka tara profesoshi waɗanda yake uwaye ne ko kakanni cikin al'umma, kuma aka yi wannan bikin, kuma suka yarda da gudunmuwa wadda gwamnatin jihar Sokoto ta ba da. Wannan gwamnati ta jihar Sokoto, kada ka mance, ita ta kirkiro security guard, ma'aikata na tsaro na jihar Sokoto, ta ba su training, ta ba su kayan aiki, kuma ta buɗa musu rassa a waɗannan ƙananan hukumomi, kuma duk abin da an buƙatar su na abubuwan hawa, motoci da babura, duka gwamnatin jihar Sokoto ta gane dan musu, suna nan suna aikin su. Wannan gwamnati ta jihar Sokoto, kada ka manta, yanzu haka tun sanda ta ɗauki ma'aikatan nan fiye da shekara ɗaya, albashi take biyan su, babu watan da ta kasa ba su albashi ko ta kasa ba su allowances ɗinsu domin kai ƙarshen wannan matsala ta tsaro.
A wata hira da ya yi da DW Hausa, shi Sanata Lamido ya ce shi ma ya ɗauki irin waɗannan jami'an tsaro na sa kai na tallafi, kuma yana ɗaukar nauyinsu, yana yi musu goma ta arziki. Ta yaya za ka tabbatar da cewa gwamnatin Sokoto ta ba shi haɗin kai, shine dai yake ikirarin cewa ba ba shi haɗin kai ba?
Ta wannan maganar da ka yi, shi ya nuna cewa abin da duk ya faɗi ƙarya ce, domin ya ce ba ta ba shi haɗin kai. Ya za ka zo gwamnati a chief security na jiha ta yi? Idan gwamnati ba ta ba shi haɗin kai ba, wa ya ba shi dama har ya kawo security, har ya kawo vigilante, cewa ya kawo su a cikin jihar Sokoto, kuma aka ba shi dama cewa su ci gaba da aiki suna operation tare da jami'an tsaro na gwamnati, idan har gwamnatin jihar Sokoto bata ba shi haɗin kai ba? Aka shi ya nuna cewa ba wannan magana gaba ɗaya ba bisa gare ta yake ba. Magana ce na gaya maka wadda ya sani na sani, kuma ya san na sani, kuma na san ya san na sani cewa ba ita bace a nan abun da ta sa ya bar ta APC. Ya bar ta APC domin yana kallon cewa bukatun shi ba za su biya ba a cikin ta APC. Biyan buƙata ba ga APC yake ba ko ADC, biyan buƙata ga Allah yake. Kuma abin da muke so Sanata Lamido ya sani cewa al'amari da samu da rashi da kuma yin nasara ga al'amari ko rashin nasara, dukan su ga Allah su ci. Idan ma ya bar ta APC ya koma ta wata jam'iyya, ba shi zai sa ya nasara ba. Idan ma ya tsaya ta APC bai je wata jam'iyya ba, ba shi zai hana shi ya samu biyan bukatun shi ba. Don haka maganar ya zo ya mai da mutane mahaukata ko ya ɗauki mutane ƙauyawa, tun da shi yana can zaune Abuja, ya ɗauki kowa bai sa abin da ya kai ba, wannan magana zancen banza ne, ko magana ce ta iska, ko magana ce wadda dukkanin ɗan Sokoto ta Gabas ya yi fatali da ita, kuma ya yi Allah wadda da ita. Kuma na yi mamaki mutum ma irin shi ya zo ya rasa dalilai da hujjojin da zai badawa na canza jam'iyya ko na canza sheka. Wannan canza sheka ɗin ga tsari na demokuraɗiyya a halatta ne, ya halatta daga wata jam'iyya kai ta koma wata, babu wanda isa ya hana ka. Amma maganar ka yi yarfe ko ƙazafi ko kire domin biyan buƙatunka, wannan abu ne wanda yake wani sabon abu ne ya bijiro da shi, wanda tunanin shi al'umma ba za su gane bulon shi ba. Kuma idan ya yi bulo 70 ya yi tuma ya hito, wallahi akwai masu daɗin shi. Don haka ga ya hito ya faɗa mu mutane mabiyanai gaskiya abin da ya saya bar ta APC. Amma maganar tsaro, duk wanda ya zo da ita, duk wanda ya ɗaga hannu, za mu dangwale mishi yatsa, domin mu ban mu ce an samu tsaro 100% ba a jihar Sokoto ko a Najeriya. Amma duk wanda ya yi abun a yaba, dole a yaba shi. Mai girma gwamna ya shigo gwamnatin jihar Sokoto, ya isko matsalar tsaro a jihar Sokoto game da ni. Kahin mai girma gwamna ya hau wannan kujera ta gwamnan jihar Sokoto, titin da ka bi a cikin jihar Sokoto 'yan gudun hijira ne kake gani. Yau in kana ganin ɗan gudun hijira cikin jihar Sokoto guda 100, in kai hita da wuya ka samu guda 30. Kaga an samu ragi kuma an samu sauƙi ga wannan ibtila'in. Dauri idan ka kama hanya ko baka tafi ko ina ba, kana zaune Za a ce maka hanyar Sabon Birni an ɗauke, an tare mota an kwashe mutane, hanyar Isa an tare mota an kwashe mutane, hanyar Ilela an tare mota an kwashe mutane, hanyar Gada haka. Yau kana zaman ka a cikin Sokoto sai a yi wata 3, wata 4 baka je irin wannan al'amari ya faru ba. Ai inda da gaske al'ummar jihar Sokoto a gaban shi, kuma al'ummar Sokoto ta Gabas a gaban shi, mun ga yadda sauran waɗanda an riƙe da madafin iko suke tafiya suna jajanta ma al'umma idan abu ya faru da su. Amma Sanata Lamido, tun da aka zaɓe shi sanata har bisa ga yau da nika magana ga da kai, bai koma ƙananan hukumomin da suka zaɓe shi ba a matsayin ya je ya wakilce su a wannan majalisa ta tarayyar Najeriya.
Amma duk wanda ya ji wannan magana taka zai ce zai shakka, saboda zai ce saboda Sanata Lamido ya fita jam'iyyar ku ne a yanzu kake faɗi wannan maganganu. A ce mutum ya tunda aka zaɓe shi kusan shekaru 3 yanzu bai koma ga mazaɓarsa ya je ko da sau ɗaya haka ya ziyarce su ko kuma ya jajanta musu kan matsalar tsaro da ke faruwa ba.
Ai ba mazaɓar shi ta Isa ba. Ina gaya maka, Sanata Lamido babu mazaɓa wadda za ka cewa gashi Sanata Lamido ya zo ya jajanta ma al'umma. Idan kuma akwai ta, akwai ranar da Sanata Lamido ya je ya jajanta ma al'umma kan wani ibtila'i ya faru da su a jihar Sokoto, ya hito ya faɗi ranar da lokacin da ya je da kuma wanda wace local government ce je, ko wani ward na je a cikin wannan local government. Muna sauraren shi ko muna da amsar da za mu bashi, don mun san bai je ba ko ba zai je ba. Kuma mutane na nan su sau.
na jiran ya zo
To ya je sai mu ji me zai faɗi. Ai ba ka ta san ma al'umma ba ka da abin da za ka faɗa musu.
Amma mun sha jin cewa yana hidimtawa al'ummar mazaɓarsa.
To kai ka ji, ni ina cikin mazaɓat, ina cikin al'ummar da yake wakilta. Sai ka faɗa min wace hidima ce Sanata Lamido ya ma al'umma. Sannan muna nan wannan maganar da muke yi, muna magana na kacokan akan al'amarin da ya shafi tsaro. Duk wanda a cikin wannan tahiya ta jam'iyyar APC, da wanda a ciki da wanda ya fita, duk wanda a cikin jihar nan ta Sokoto, idan bai yaba ma mai girma gwamna ba kan wannan al'amari na matsalar tsaro, to bai isa kuma ya kushe mai girma gwamna ba. Domin ai gwamnatin da ta gabata har 'yan sa kai ta soke. Gwamnatin da ta gabata har 'yan banga ta soke. Gwamnatin da ta gabata ga wancan lokaci za a shiga wanga gari yau, in an jima a shiga wanga gari. Akwai lokacin da aka shiga ƙauyen Garki, bai wuce kilomita 1 ba zuwa garin Sabon Birnin local government, aka kashe sama da mutum 70 a gwamnatin da ta gabata. Yau an waye sahiya za a kwanta za a tashi sai can ba a rasa ba, domin shi bala'i irin wannan ibtila'i idan Allah ya kawo ma al'umma shi, Allah shi ke iya magani ne ga baki ɗaya. Amma ita gwamnati matsayinta na mai jagoranta al'umma wadda Allah ya ba ya danka ma amana da haƙƙin al'umma, za ta yi iya nata ƙoƙari, domin gwamna ba zai riƙa bindiga ba ya shiga daji neman 'yan ta'adda. Duk abin da security ke nema, haɗin kai, taimako na yadda za a yi, babu abun da suka nema ga mai girma gwamna bai taimaka musu ba. Don haka mai girma gwamna ba shi da ya 'yan ta'adda da kanshi ba.
To yanzu a taƙaice ku
mishi ga abin da ake son a yi, kuma zai yi, kuma yana yi, kuma yana kan yi.
A taƙaice ku yanzu wani mataki kuke ɗauka game da ficewar shi Sanata Lamido don ganin cewa an yi sulhu, wataƙila ya sauya shawarar da ya ɗauka, kuma a daƙile ficewar wasu, ganin cewa zaɓe na karatowa, wataƙila wannan ba zai haifar muku ɗa mai ido ba a zaɓe mai zuwa?
A wannan ai mu ba mu da wani shakku gare shi. Dama Sanata Lamido kuce ne yayi a cikin jihar Sokoto. Dama mutumin Zamfara ne, kuma ɗan jihar Zamfara ne, domin Shinkafi local government kowa ya san a Zamfara take.
A da amma dai wannan zargi ne kake baka da hujja.
A ce babu zargi, babu zargi, shi ya san na san gidansu kuma ya san gidanmu. Na san Kwari.
To amma a kundin tsarin mulkin Najeriya akwai tanadi da cewa idan mutum ya yi wasu shekaru a wata jiha yana zaune, ya zama ɗan ƙasa a nan, kuma zai iya tsayawa takara a zaɓe shi.
Idan ka cika sharuɗin da shi tsarin mulki ya zo da shi ba, wato ya za a yi wanda an Zamfara ya zo ya nemi kujerar sanata a Sokoto?
Inda ya yi waɗannan shekaru ai na wadda kundin tsarin mulki ya faɗa, zai iya nema ya tsaya takarar kuma ya ci har ya zauna a can.
To ya nema ya ci, kuma yanzu ya fahimci cewa tsarin da ya zo da shi ba tsarin da Sokotawa suke da shi ba ne. Don haka ga ina ganin Sanata Lamido tun da kaga har Sokoton bai son zuwa, ya koma can baki ne daga Abuja ya tsaya Zamfara, dama ɗan Zamfara ne.
Sai je na ADC, ya yi ADC sai a Zamfara, kuma ya nemi tiket ɗin sanata a Zamfara. Su al'umma ta 'yan uwa ne da annan Zamfara nan ƙauyen Shinkahi, ya wakilce su, su ga irin gudunmuwar da yake badawa idan an zaɓe shi aka tura shi wakilci. Mu da ma mun san ba ɗan jiha ba ne, baƙon haure ne, kuma dama tsintacciyar mage ba za ta yi mage ba. Baƙon haure ne, kuma ɗan wani ba zai biya ma uban wani buƙata ba. Don haka tun da zuwa ya yi kuma ya tafiya shi, mu alhamdulillah muna da ɗaya na gari waɗanda muna da tabbaci za su iya ba da gudunmuwa kuma za su tausaya ma al'umma, domin 'yan uwansu ne, jininsu ne, cikin al'umman nan suka tashi, ciki suka yi rayuwa. Don haka sun san ciwon al'umman nan, sun san bukatun al'umman nan, kuma al'umman nan a shirye suke da idan aka kawo musu waɗannan mutane 'yan uwansu su zaɓe su domin su je su wakilce su. Don haka mu wannan muna Allah san barka, kuma muna Allah ya kiyaye, kuma muna roƙon Allah ya rakka taki gona, Allah ya kai shi lahiya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.